La famille, masu bamu ana basu. Putin ya ce ma Europe ba shi shirye kuma ba niyyar shi bace a yaƙi tsakanin shi da su. Amma in Europe ta zaɓi a yaƙi, suna shirye ko a yau ko a gobe. La famille, ya ce amma cikin ƙanƙanin lokaci za a waye gari babu wanda za a zauna da shi a yi negotiation, kamar a zauna a yi yarjejeniya. Ma'ana ya shahi kowa.
What?
To Allah dai ya samu dace, kahin nan ku saurare shi.
Nous ne prévoyons pas de combattre l'Europe, je l'ai déjà dit 100 fois. Mais si l'Europe décide soudainement de nous faire la guerre et la commence, nous sommes prêts dès maintenant. Il ne peut y avoir aucun doute là-dessus. Si l'Europe choisit de déclencher une guerre, la situation peut très vite arriver à un point où il ne restera plus personne avec qui négocier.
La famille, kamar yadda ya ce, ai muna share, ai muna like, mene ra'ayin ku a hakan? Shin zai yi shi hakan ko kuma a'a kawai faɗi yake? Haɗu a karo na gaba. Bam!
Wata sabuwa jama'a, wata sabuwa, ƙoƙo ya juye da mujiya. Nijar ta bullo ma Faransa ta bayan gida kuma. Nijar za su kai Faransa ƙara. La ilaha illallah, Allahu akbar. CNSP. Ministan ma'adanai na ƙasar Nijar, abin ya ci mai zuciya. CNSP sun ƙuna yanzu ba su jin kira. Abin kuma ya ci kowa ashe. Wata magana da Faransa ta taɓa yi tun 2000, yanzu shekaru 20 kenan da shida. Jama'a, wannan ciwo ne da yake cin 'yan Nijar, yake cin kowa. Ya ci makwabta, ya ci duniya, yana ci ma kowa zuciya. Faransa ta taɓa cewa Nijar da arzikin ƙasar Nijar duka mallakinta ne, ba wanda ya isa ya taka musu burki ko ya musu magana akan ƙasar Nijar. Wannan magana tana nan tana ci ma wannan minista rai, ashe bai mance da ita ba. Kwatsam CNSP ta yi juyin mulki. Wannan magana ashe yana jiran lokacin ta ya ga lokacin ta ya zo. Wallahi an zo gurin. Lokacin da sai sojojin Faransa za su shigo Niger, ai BBC ta ɗauko wani rahoto har ta gai Faransa ta ƙara maimaita irin wannan magana. Sojin Faransa na Barkhane, sojin Barkhane suka ce ba wanda ya isa ya hana su shiga Niger. Dan Niger mallakin su ne da abin da Niger take da Niger kuma ba wanda ya isa ya taka musu burki. Dole sai sun shiga Niger sun zamna. Wannan magana yanzu minista ya ƙara maimaita ta. Ya ce to wannan magana ƙarya ne. Lokacin 'yan siyasa suke da izinin wannan magana, lokaci yayi da wannan magana za a warware ta, za a taka mutu burki, za a nuna ma duniya da babu wannan magana, babu ita yanzu. Wannan magana yake yin tuni da zazzafin magana da kakkalshin halshe, ya ce wai Faransa kullum aka yi magana ta ce Nijar mallakinta ne, ai ƙasar Nijar mallakinta ce, arzikin Nijar mallakinta ne, ce babu wannan magana. Dan yanzu sun riƙe preuve, wai an yi accusant Areva, an riƙe hujjoji da dalilai da za a kai Areva ƙara. Su yanzu Areva da France ma ƙara za Nijar za ta sa su, za a je kotu a yi shari'a. Dalili kuwa suka ce uranium da France take tunawa akwai guba da aka ce doka ta ƙasa da ƙasa ta hana wannan guba a dinga aje ta cikin mutane, a dinga aje ta cikin ƙasa ga hili don cutar da al'umma, cutar da mutane da suke. To yanzu Niger wajen bankaɗe bankaɗe da ake yi, to Faransa fa an ƙara bankaɗo yanzu wani sirri nata kuma. Tano 400 aka samu na guba uranium da suka aje, sun ɗauke mai kyan, sun ɗauke na ƙwaran, sun tahi da shi sun saida. Wannan guba sun aje shi can wajen Madawaila ko wajen Durkuwai. Wannan sahara duk wanda ya biyo nan ne CNSP ta je ta yi wani bincike ta gano wannan abu. Wannan tanunuwa guba ce da suka aje, uranium in na ƙwarai an ɗauke shi, amma guba ce aka zo aka zube ga hilin Allah. A doka ta ƙasa da ƙasa ba a aje wannan guba a waje da tsawon kilo guda. Wai cutar tanu guda yana iya ɓata anguwa, tanu guda yana iya ɓata babban wuri. To wajen tanu 400 suka gano, kaga sun ɓata garin, sun ɓata jiha, sun ɓata yankin. Wannan hujja ce babban ministan ya ce ita kadai da waran shi yanzu suke jira, za su je su kai ta ƙara, za su kai Areva ƙara. Wannan kamfani sai sun ji dalili. Wannan magana da suka dinga gai cewar sun mai da Nijar jibji mallakin su ce, za su iya zuba duk abin da suka ga dama kenan, za su yi duk abin da suke so. Wannan magana sai sun ji dalilin da yasa ake yin ta. To fa yanzu wannan magana da ita ce kuma yanzu CNSP ta tono. Yanzu Faransa ita yanzu CNSP ja ma take da Faransa, ba magana take ba ta Faransa ta jayi, sai an yi shari'a ma an hukunta su akan wannan abu. Kuma akwai wani jibji na wannan cuta da aka ce sun aji, shi ministan ya ce wannan jibjin yana na aji. Lokacin 'yan siyasa Wannan magana haka suke gayin ta kara zube su ga dama, su ce Nijar mallakin su ne, sai abin da suka ga dama, arzikin Nijar nasu ne, sai yanda suka ga dama za su yi, ba mai musu magana. To yanzu sun kawo ga waɗanda za su nuna masu yatsa. Wallahi wasu irin addu'o'i ne 'yan Nijar suke yi, sun fi ƙarfin nukiliya. Addu'o'in sun kama, Allah ya karɓa addu'o'in. Kawai CNSP yanzu wani ƙarfi take ji. Ba magana yanzu, kowa zuciyar shi ta tashi, yanzu tashi za su yi, aikin za su yi. Allahu akbar. Muna jinjina muku wa'annan ministrori da 'yan CNSP. Muna goyon bayan ku akan wannan neman inci. Haka muke so mu ga kuna nuna ma turawan yatsa, kuma da gaske kuke aikin yin shi za ku yi. Kowa ya tashi yanzu. Kwanaki ka san wani minista ya taɓa zuwa ya yi magana akan magana France. To yanzu ma wani ya ƙara maimaita wata. Duk wasu maganganu da suke yi masu ci ma 'yan uwa rai, ci ma ƙasar Nijar rai da guda guda, ashe mutanen ba su mance da wannan magana ba. 'Yan siyasar da suka yi shiru suka ƙyale, suna kallo ana ci ma mutane mutunci da magana da abubuwa da zarafi. To yanzu ta ƙare. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ba wa'annan shugabanni nasara, Allah sa a yi nasara, Allah ya ba mu sa'a da rabo, shi kenan kuma tamu ta yi nasara.
Mun samu mun ga wata maɓoya ko ma'adana da Orano ta yi a jihar a wajen Madawaila, inda mun ka iske tonneau kusan 400 masu guba, guba ta uranium, wanda daga metar 10 in mutum na kusan su suna iya su yi mai illa ga lafiyar shi. Wannan alloba da aka gani tana nuna cewa duk lokacin da Orano tana aiki tana haƙo wannan uranium ɗin, ma'aikatanmu ko 'yan Nijar ba su da incin su huce inda sun ka tsaida su. Sinon bayan tahiyar su ne muka ga wannan tanunuwa. An sa bincike mai zurfi ta aita neman su a gani abin da za a gani. Sun iya su je su kai ƙaranmu gaban kotu, kototi na ƙarshe na duniya, tunda su suke da hannu da suni, suke sussuka ɗaka, ɗoka ɗaka, ake ɗaka. Don nuka musu tunda sun yi haka nan yanzu su sa ƙara ga abin da muka gani. Tonneau 400 wanda guda daga metar 10 in kana kusan shi yana iya illata maka jikin ka lafiya. Tonneau duk guda. Gari guda ma tonneau guda shi na iya halaka su. Amma iske tonneau kusan 400. Ba wanda ada labarin an aje su. Kuma su ma da kansu, don saboda sun sheƙa cikin takare ne, abba su ɗauki wani mataki da za su ƙara ɓoye su ba. Tunda kin yin tonneau ha ƙasa ma ta fara cin su. Sun iya su kai ƙaranmu, sun iya su ce muna mu bar hidda uranium mu. An yi kotu ta ba mu shari'a, mun yi shari'a da su, an umurce su wannan jibijin uranium da suka aje, wanda yana nan yana aibanta ƙasanmu da mutane da dabbobi da duk abin da kun ka sani na ƙasanmu. An ba su umurnin su yi traitant wannan abu, har yanzu sun ƙiya. Amma suna iya su kai ƙaranmu. To yanzu kuma ga wani abu da mun gani, wata illa da suka aje, muka ce tunda sun saba da kawai ƙara na ba su gaskiya, su kai ƙara kuma yanzu. Me mu za mu kai su ƙara in Allah yarda. Kuma mun yi imani da Allah, haƙanmu za ta cimma ruwa bisa kai da abubuwan da suka yi. Ga abin da za mu faɗa muku. Wannan abu ne wanda ɗan Nijar duk ba su sani ba. Mun ƙyale 'yan Nijar su yi magana bisa kai da zancen da suka yi na sai da uranium. Ko ya ji mai martaba shugaban ƙasarmu abin da ya ce, uranium namu na. Za mu haƙo shi kuma za mu saida mu wanda muka so daidai ƙa'idodin da kasuwa ta duniya ta tsayar. To amma bancin shi yanzu mu muna da décision na justice wanda suka ce ma Orano wannan tudunni-tudunnin déchets da waɗannan ta uranium da a aje ga hili su ɗauki matakin da za su hana shi aibanta mutane da ƙasar Nijar, mai har yanzu sun ƙiya. Amma suna iya zuwa su ce mana kayan da an namu ba mu da incin mu ɗauka. Yanzu mun ga wani wasu tanunuwa masu guba da suka aje muna. Tono kusan 400. Wannan babu wanda ya san da su kenan. Daga nan mutane suna iya ganewa su mulkin mallaka da sun kai, sun ka zaka da shi cikin Nijar, shine sun kai continuer sai ran 23, 26 juillet da aka kore su da Nijar. Amma har yanzu ba su kare ba tun da cikin kansu mu da Nijar duk kayan su na. Shi yasa suka ce ko uranium mu ba mu hidda, kuma shi yasa abin da annan ba su ɗaukan mataki duk inda suka yi da suka haƙo uranium ƙasar duniya, za su ɗaukan mataki in sun ƙare haƙa shi, ko kuma dauɗa da sun ka, dattin da sun ka hiddo nashi.
Su ɗauki matakin da bai aibanta mutane, amma mu sun bar mu shi nan shi kashe mu, tunda mu dabbobi ne, da mu da dabba ɗaya muke kusan Faransi da duk abubuwan da ta mulka cikin wannan maimayan akan masu hakan harkar mai da harka abin ga me sunan shi uranium. Kaje abin da muke son mu faɗa mu sai da mu 'yan Nijar su san da vraiment muna ga ɗaukan mataki na kare hakkin ƙasanmu, kare 'yan ƙasanmu da ƙasanmu. Cikin wannan na aka samu wannan kaya da aka gani masu guba, tano kusan 400, wanda aka aje suna nan Madawaila. Daga metir 10 mun ka faɗa muku, in mutum na shaƙar iskan daga ita wurin su suna aibanta shi. To a yan guda ta huye cikin gari wa